Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da zuwa Makullin Gida. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode. Yau za mu yi bayani ne kan maganin basir kowane iri da alamominsa. Na farko, a tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Menene basir? Da farko dai, a cikin duburar ɗan adam akwai jijiyoyin jini waɗanda wani lokaci suna samun matsatsi da talala mai takura su. Lokacin da suka samu takurawa da yawa, sai su kumbura. Kumburin waɗannan jijiyoyin jini yana ƙara matsi da takura a gare su cikin dubura, shi yake sa ka ga wani tsiro ya fito maka a baki dubura wanda jijiyar jini ce. Za ka ji ciwo ko ƙaiƙayi ko ma zubar jini. Wannan shi ake cewa basir mai tsiro. Da akwai kuma nau'in basir mai sanya yawan fitar hutu, wato tusa, da kuma mai cushewar ciki ko kashi mai tauri. Wani basir ɗin ma har yana tsatstsage dubura yayin fitar da bayan gida. Alamomin mutum zai gane yana ɗauke da basir: mutum zai riƙa fama da waɗannan matsaloli. Na ɗaya, ƙaiƙayin dubura da ɓacin rai. Fitar jini bayan gida amma ba tare da an ji zafi ba. Ciwon jiki da rashin sakewa, kumburin dubura, fitar kashi curi-curi da dunƙule-dunƙule tare da walwala. Rigakafi ya fi magani. Wanda yake gudun kamuwa da cutar basir sai ya yawaita shan ɗauri da ɗaci kamar gauta da sassaƙen mangwaro da sassaƙen ɓaure ko maɗaci ko mur da makamantansu, sai dai a kula kada a matsa wa mai shan ɗaci saboda matsalolin hanta. Maganin basir kowane iri: a samu sassaƙen itace mangwaro da sassaƙen kaɗanya da sassaƙen ɗorawa da sassaƙen maɗaci, amma maɗacin kaɗan ake buƙata. Sai a haɗe su waje ɗaya, a wanke, a zuba a jar kanwa kaɗan. Sai a haɗe su waje ɗaya, a wanke, a zuba a jar kanwa kaɗan. A tafasa kullum a sha rabin kofi sau uku kafin a ci abinci. Idan kuma basir ɗin mai tsiro ne wanda ake fitar da baya, to idan an tashi sai a tafasa magungunan, a zuba ruwan a cikin babban mazubi, sai a tsuguna tururin ya dinga shiga ƙarƙashinka. Idan ya huce kuma sai a shiga ciki a zauna tsawon 'yan mintuna ko kuma a dinga kama ruwa da shi. Insha Allahu in dai an haɗa wannan, insha Allahu cikin lokaci kaɗan za a rabu da basir kowane iri. A tabbata mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.